Barkanmu da wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. Yau kuma ga mu ɗauke da wani sirri mai girma, sirri ne mai ban al'ajabi, waton sirri ne na baduhu. Eh, baduhu, wasu mun ce baduhu ba su gane ba, wasu kuma sun sani. To baduhu dai kamar a ce ma layar zana. Layan da misali idan aka haɗa shi, in wata masifa ta taso ko mutum ya shiga wani matsala ko za a kama shi, to inda yana tare da wannan layan ba za a gan shi ba, ya shiga baduhu kenan. Eh, kuma sirri ne babba, insha Allahu kar a yi wasa da shi. To yanda ake yin aikin shi ne, ana waton rubuta wannan sakandamayan a bakar takarda, kuma za a yi rubutun babu numfashi, kuma da daddare duniya ta yi shiru ba wanda ya san za ka yi wannan aiki. Kuma da dammun ifiritu za a yi rubutun, wato wani turare ne ana ce mai dammun ifiritu. Eh, turare ne ana ce mai dammun ifiritu. Kuma duk turarukan nan da muke farfaɗa, idan mutum ba zai iya samo su ba, to ya mana magana, insha Allah za mu faɗa mai gunda ake samowa, ko kuma mu ma a nan muna da babban store haka na turaruka. To in dai za a iya aika masa, to zai turo kuɗin turaren sai a aika masa. Yawwa, da dammun ifiritu za a yi wannan rubutun, sai a saka kanmun fari, eh, kanumfari, wato za a saka kanumfari fari guda bakwai. Yawwa, za a saka kanumfari guda bakwai a cikin layin kenan. Sannan an sa kanumfari guda bakwai da kuma lawashin farar albasa sai a ciki kenan duka za a saka. Sai a naɗe da baƙin zare, sai a kai gidan tururuwa ya kwana 3, sai a ɗauko a rufa da fatar idon mujiya mai bacci. Wato kule kenan ko mujiya. A'a, ba kule ba ne, mujiya. Eh, mujiya daban, kule daban. Eh, fatan idon mujiya mai bacci. Yawwa, ba wai wanda za ka ga yana buɗe ba, wanda idon yana rufe. Yawwa, to da wannan fatan za a rufa. Sai ya zama yana tare da kai duk lokacin da wata masifa ta taso ko wani matsala. To da izinin Allah ta'ala, inda wannan layan na tattare da kai, za a neme ka a rasa, kuma kana nan a wuri amma ba za a ganka ba. Insha Allah lallai haka sirrin yake. Kuma lallai a haɗa shi da kyau kuma a kiyaye sosai, a ji tsoron Allah, kar a je kuma a dinga abubuwan da bai kamata ba. Kariya ne aka bayar, kuma tsarin jiki yana da kyau. Mutum ya tsare jikin shi saboda a zamanin yanzu yanda ya zama, miyagu sun yi yawa, maƙiya sun yi yawa, azzalumai sun yi yawa, macuta sun yi yawa. To idan kana jikinka na tsare, to sai ka ga Allah ya tsare ka daga sharrinsu, ko da sun yi sharri, to ba zai kama ka ba da izinin Allah ta'ala. Masha Allah.